Abu na farko da Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana game da Kristi shine Kristi shine surar da ake gani ta Allah wanda ba a iya gani. Kristi shine masauki na cikar Allah. Kafin Kristi ya bayyana, babu wanda ya taɓa ganin Allah da cikarsa. Littafi ya yi magana da Ubangiji yake magana da Musa, ya ce ba mutumin da zai ganni ya rayu. Kuma mun gani a cikin nassi ba lokacin da wani ya taɓa ganin shi. Ɗan Allah wanda yake daga wurin Allah shi ya bayyana shi. Don haka ba wanda ya taɓa ganin cikar Allah sai da Kristi ya zo. Kristi shi ne maɗauki, maɗaukin da ake gani na Allahn da ba a iya gani. Don haka in ka taɓa Kristi, ka taɓa Allah. A Yahaya Sura 1 aya 1 ta ce, tun fil azal akwai kalma, kalman nan kuwa tare da Allah take, kalman nan kuwa Allah ne. Ba cewa ya kalmar kamar Allah take ba, caye kalmar Allah ne. A aya 14 kuma ya ce wannan kalmar da take Allah an maishe ta mutum ko kuma ta zama mutum. Mun kuwa dubi ɗaukaka tasa, ɗaukaka ce ta makaɗaicin ɗa daga wurin ubansa, cike da alheri da gaskiya. Don haka idan muka kira shi ɗan Allah, muna nufin kalma da ta zama mutum, kalma da ta zama mutum. Allah ya zama mutum, ba kawai bayyana ya yi ya baro wani ɓangare na Allah a sama ba. Littafi ya ce a Kolosiyawa Sura 2 aya 9 cewa ya gamshi Ubangiji da cewa cikar ba wani ɓari na Allah ba, cikar ta Allah ta kasance a cikinsa a cikin jiki. Don haka lokacin da kaga Kristi, kana ganin Uban, kana ganin Ɗan, kana ganin Ruhu Mai Tsarki a lokaci guda. Filibus ya ce, "Ka nuna mana Uban, mu ma mu gan shi. Kun daɗe kuna tare da ni, ku ce ba ku taɓa ganin Uban ba?" Ya ce, "Duk wanda ya ganni, ya ga Uban." Ko zan iya gaya muku wani abu? A lokacin da Yesu ya tahiya a duniya, karo na farko kenan mala'iku suka ga cikar Allah. Sun yi matuƙar daɗewa a samaniya, amma ba su taɓa ganin shi ba. Kun san dalili? Saboda babu abin da zai iya ɗaukar Allah. Saboda har matuƙa ma a cikinsa take. Babu wani maɗauki da zai iya ɗauki Allah. Don haka abin da Allah ya yi a sama shine wani kamanni zai kasance a kan kursiyi, sai su duba, sai wani kamannin ya sake kasancewa, su ɗaga kai. Shi yasa suka ci gaba da sujada, saboda idan suka ɗaga kai, abin da suka gani da ya sha bamban da abin da suke gani yanzu. Don haka sai su yi sujada, su ɗaga kai, su sake ganin wani, su yi sujada, su ɗaga kai, su sake ganin wani, saboda ba za su iya ɗauke dukkan Allah ba. Masu karanta physics, kun san abin da nake magana a kai, kun san yadda yanayin zinare yake. Zinare na karɓa haske yana kuma mai da haske. Don haka in ka ɗauki zinare da dare, za ka ga cewa kowane yanayin harshen haske da ya shiga yakan zauna ya kuma fita. Don haka yana ƙyalƙyali. Don haka abin da mala'ikun ke yi shine in sun duka suna ganin hikima, su yi wa hikima sujada, su duka su ga iko, su yi mashi sujada, su duka su ga sani, su yi mashi sujada. Haka suke ci gaba da yi har abada, abadin, abadin. In ka tambaye su wane ne Allah, ba za su iya faɗi ba. Shi yasa mala'iku ba su bashi suna ba, suna kiran shi mai tsarki. Mai tsarki yana nufin kana a cikin matsayinka, babu wani kamar ka. Ba mu san ka ba, abin da muka sani shine kana a cikin matsayinka, babu wani kamar ka, babu wanda za a iya kwatantawa da kai. Don haka kalmar mai tsarki ba suna ba ne, aji ne. Amma lokacin da Yesu ya yi tafiya a duniya karo na farko, dukan kamannin waɗanda cikin miliyoyin shekaru da suke gani suke kuma yi wa sujada, dukkan waɗannan kamannin sun haɗu wuri guda karo na farko. Don haka wanda yake tun farko da wanda kuma zai zo can gaba duka sun haɗu wuri guda, ya kuma ɗau duka cikin jiki, yana kuma tafiya a duniya. Don haka har mala'iku suka zo suna leƙe, mutane suna kallo, kowace irin halitta tana kallo. Wane ne wannan? Aka ce Allah ne wannan yake tafiya a doron duniya. Karo na farko Allah bai bayyana a sama ba, Allah ya yi niyyar bayyana a doron duniya a cikin mutane. Don haka Kristi shine cikar Allah bayyananna. Abu na biyu, wane ne Yesu? Yesu shine tushe na dukkan abin da Allah ke bayarwa. Shine tushe na dukkan abin da ke zahiri. Shine tushe na duk abin da ke zahiri. Littafi ya ce, dukkan abubuwa sun kasance ta gare shi ne, Yahaya Sura 1 aya 2, ba abin da ya kasance cikin abubuwan da suka kasance sai ta game da shi. Sai ya ci gaba, shi ne tushen rai, don haka ikon tabbatar da zahiri yana cikin Kristi. Ayar ta bayyana mana cewa Yesu shi ne mahaliccin dukkan komai, ba kuma halitta kawai ba, shi ne mai ba waɗannan abubuwan rai, saboda za a iya halitta abubuwa ba tare da rai ba. Akwai abubuwa da aka halitta yanzu amma ba sa aiki. Akwai abubuwa da aka halitta yanzu amma ba sa amfani, ba sa motsi. Don haka Yesu ba halitta kawai yake yi ba, mataccen mutum halitta ce, amma baya amfani, babu rayuwa a cikinsa. To yana bayyana mana cewa Yesu shi ne yake fito da zahiri daga inda babu. Fasaha da kuma iyawar Allah na ƙirƙiri abu daga inda babu shi ne Kristi. Kuma idan ya ƙirƙiri abu daga inda babu, yana da iko a cikinsa da zai ba su rai. Wannan shi ne wahayin Kristi. Don haka wannan ma zai taimake ka don ka san ko wane ne kai. Abin da wannan ke nufi shine duk abin da na taɓa ba zai mutu ba. Duk abin da nake yi zai yi nasara. Saboda wanda yake yin halitta yana ba da rai yanzu yana rayuwa a cikina. Amma ku ji, Krista da yawa ba su san ko wane ne Yesu ba, shi yasa ba su da nasara a rayuwa. Ba su san cewa shi ne ran ba, ba su san cewa shi ne mahalicci ba, ba su san cewa aikin shi a cikin allantaka shi ne ya halitta ya kuma ba da rai ba. Don haka duk inda Yesu ya je, abubuwa suna amfani, abubuwa na faruwa, kuma ko da waɗannan abubuwan ba su a wurin, yana da ikon ya sa su a wurin. Wataƙila wani yana a nan, babu nasara a gobanka, ka saurara sai ka sadu da Yesu. Ya yi wannan ƙarin girman ba shi a wurin, amma shi zai sanya shi a wurin, saboda ya halitta kuma har yanzu yana halitta. Ya yi wata tana a nan, an ce ba ki da mahaifa, an cire ta, wasa suke yi. Mahaifa ba abace ta sassan jiki kawai ba. Mahaifa abu ce wadda aka halitta aka kuma sa ta aiki, wanda kuma ya halicci mahaifa ya sa ta aiki. Kun san wani abu? Ba a sama kawai yake ba, yana a cikin ku. Don haka abin da ya kamata ka yi shine ka koma cikin wannan ma'aikata cikin ban gaskiya, ka duba a cikin Kristi, ka sake maido da ita. Shi yasa Moses Bliss ya ce Yesu baya gajiya da aikin al'ajabi. Aikinsa shine halitta da kuma ba da rai. Ya Ubangiji, Yahaya ta 1 Sura 5 aya 11 zuwa 13. Ku ji abin da littafi ya faɗa. Ya ce wannan ita ce shaidar, domin mutane da yawa ba su sani ba, cewa Allah ya ba mu rai madawwami. Ya ce kuma wannan rai yana a cikin ɗansa. Ran yana cikin ɗansa. Ya ce kuma aya ta 12, wanda yake da ɗan yana da rai, wanda ba shi da ɗan ba shi da rai. Ya ce, na rubuta muku waɗannan ne ku da kuka gaskata da sunan ɗan Allah, domin ku sani, domin ku sani, saboda wannan ba abin da ake ji kawai ba ne, a'a, sani ne. Waɗansu na tunanin idan ba sun ji abu ba, abubuwa ba sa faruwa. Ba ka buƙatar ka ji wani abu a jikinka kafin a ce abubuwa suna faruwa. Kana dai buƙatar sani. Ya ce domin ku sani cewa kuna da rai madawwami. Saboda me? Saboda tushen rai yanzu yana a cikinku. Don haka wahayi na biyu akan Yesu shine mahalicci a cikin allantaka, kuma shine mai ba da rai ga abubuwan da aka halitta. Amma saboda baiwarsa hannusa bai riƙe dukkan waɗannan abubuwa ba, a shirye yake ya ba da su ga kowa da kowa. Don haka idan ka duba Yahaya Sura 5 aya 21, ya ce yadda Uban yake tada matattu yana kuma rayar da su, haka yake ga ɗan ma, shi ma yana da ikon ya tayar da matattu. Haka yake ga ɗan, yana da iko ya ba da rai ga matattu. Don haka shi ne mamallakin rai, saboda haka kuma shi ne mai ba komi rai. Don haka dukkan inda Yesu yake ba abin da ke mutuwa. Don haka a ƙarshe, wane ne Yesu? Yesu shi ne mai kula da kuma mai ba mutane iko. Idan ka ga mutane suna abin da ya wuce na mutane, saboda Yesu ya zama ɗaya da su ne. Idan ka ga mutane Na abin da ya wuce na mutane saboda Yesu ya shiga cikinsu ne. In kaga mutane suna abin da ya wuce na mutane, saboda akwai ikon da ya fi nasu ne. Wannan kuma wanda suke tare da shi shine Ubangiji da kansa. Yahaya 1 aya 17 ta ce shari'a ta hannun Musa aka ba da ita, amma alheri da gaskiya kuwa ta wurin Yesu suka kasance. Alheri, ikon Allah na aikatawa, ikon Allah na bayyanawa, ya ce ya zo ne ta wurin Yesu. Don haka duk wanda ya karɓi Yesu yana da iko a cikinsa don ya yi abin da Allah yake yi. Har ma a cikin Yahaya Sura 14 aya 12 na ga wani nassi da na kwashi tsawon shekaru da yawa kafin in gaskata. Saboda rashin da nake da shi da kuma rashin nasara da suka zama muraran a rayuwata. Yesu yana magana ya ce, "Hakika, hakika ina gaya muku." Ya ce, "Wanda yake gaskatawa da ni, ayyukan da nake yi shi ma zai yi." Idan da ya tsaya nan, da abu ne wanda ba za a iya gaskatawa ba. Amma bai tsaya nan ba, ya ce manyan ayyuka da suka fi waɗannan za ku yi, saboda zan tafi wurin Uba. Me kake nufi? Ba kai ba ne wannan wanda aka gani a wani lokaci kana tafiya a kan ruwa? Ba kai ba ne a wani lokaci ka zo wurin matattu ka ce ku tashi kuma suka tashi? Ba kai ba ne a wani lokaci ka je wurin guragu ka ce masu su tashi kuma suka tashi suka yi tafiya? Ba kai ba ne a wani lokaci ka je wurin makafi ka ce ido ya buɗe? Ba kai ba ne a lokuta da dama ka yi magana da kurame ka ce kunne ya buɗe kuma kunne ya buɗe? Ta yaya za ka ce zan yi waɗannan abubuwan har mafiyinsu? Saboda ya sani cewa ikon da yake da shi da ya sa yake abin da yake yi, kai ma ya shige ka. Bai ce abin zai shige ka ba, ya ce ya riga ya shige ka. Don haka matsalar Krista ita ce ba su san kowa Yesu ba, don haka ba su san kowa ya kamata su zama ba. Don haka da yawanmu muna taƙama da motar da muke tuƙawa, rayuwar kayan duniya. Da yawanmu muna taƙama da dangantaka da kuma irin mutanen da muke da su, taƙama da kayan duniya. Da yawanmu muna taƙama da irin matsayin da muke da shi a hukumomin duniya, asarar rayuwa. Waɗannan abubuwa na da kyau, gurabe ne na haɓaka mulkin Allah. Amma mafiyin wannan matsayinmu ba za a iya gane shi daga waje kawai ba. Matsayinmu za a iya samo shi ne daga abin da ke cikinmu. Abu na farko kuma game da yadda muke a cikinmu shine yadda yake ɗauke da Ubangiji, haka muke ɗauke da Ubangiji. Abu na biyu game da yadda muke a cikinmu, kamar yadda ikon halitta da kuma ba da rai yake zaune a cikinsa, haka yake zaune mu ma a cikinmu. Abu na uku game da mu shine wannan ikon da ƙarfi na iko da yake aiki a cikinsa shine yake aiki a cikinmu. Haka ne mu muke, haka ya kamata Kiristanci ya kasance. Amma saboda ba mu da wahayin Yesu, shi yasa ba mu da wahayi game da kanmu. Don haka mutane da yawa suna duban matsayinsu ne ta wurin aikinsu. Don haka idan ana kiransu masinjoji ne a wurin aikinsu, suna kallon kansu a matsayin masinjoji. Idan ana kiransu manajoji, suna duban kansu da aiki a matsayin manajoji. Idan su oganni ne, suna duban kansu a matsayin oganni kwata-kwata. Idan kuma sun rasa aikinsu, ana kiransu korarru, suna kallon kansu a matsayin korarru. Don haka rayuwarsu kaɗawa take. Wata rana masinjoji suka zama oga kwata-kwata, sannan kuma suka zama korarru. Don haka mutumin da yake sama jiya, nan da nan sai gashi ya faɗo. Amma wanda yake duban kansa bisa ga tsari da furcin Kristi, babu rashin tabbas game da rayuwarsa. Hanyarsa tana kama da hasken rana da take haskawa, tana ƙara haskawa har ta take tsaka. Tafiyarsa sama za ta yi, tana gaba sama, tana ƙara gaba kawai. Don haka babu sama da ƙasa da ƙasa tare da shi. Yana tashi ya yi sama, yana tashi ya ci gaba da yin sama, yana ci gaba da yin sama har ya kai samaniya a babban ranar nan. Wannan shine ya sa sanin Yesu yake da muhimmanci ƙwarai. Shi ne mai ba mu ƙarfi.